ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na auratayya, inda muke ci gaba da bayyana muku abubuwa da suka shafi zamantakewa ta aure da yadda za a ƙara inganta aure a waɗannan yankuna namu domin a samu ƙarancin mutuwa aure da ƙarancin samun tashin hankali da fitintunu da kuma abubuwan da Allah ya ƙunsa a cikin aure na mawadda da rahama da sakano ya zama cewa sun ɗore. To muna cewa har yanzu dai abin da ya kamata mutum ya yi dangane ga irin matar da ya kamata ya aura ko irin mijin da ya kamata ya aura. A wancan mun yi bayani cewa akwai siffofi guda shida da kuma siffofi guda bakwai da ake son kowane abokin auratayya ya duba game da abokin aurensa. Na farko dai addini, kamar yadda Allah ta'ala cikin Suratul Baqara aya ta 221 ya ce wala amatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Wato baiwa mumina ita tafi alheri daga mushrika, ko da ita wannan mushrikar ta burge ku, ta ƙayatar da ku, ta ja hankalinku da kyan fuskarta ko da kwalliyarta ko da asalinta ko da wayewarta ko da ilimin bokonta ko da cakarewarta ko da iya maganarta ko da surutunta. Imani ya fi komai. Kuma ga hadisi da muka rawaito na Bukhari da Muslim, fadhfar bi zati din taribat yadaka, ka rabauta da ma'abota addini, in ka ƙi hannunka zai yi turɓaya, ma'ana za ka tsiyace. Saboda haka wannan shine abu na farko da ake buƙata ga matar da za a aura, ta zamo mai addini ce, mai tarbiyya ce, shine abu na farko. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadhfar bi zati din, sai ce taribat yadaka, ma'ana idan ka kauce wa auren mai addini to hannunka zai turɓaya, za ka tsiyace. Abu na biyu shine bayan samun addini kuma a samu ɗaya daga cikin sifofin nan guda huɗu da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, sai ce fadhfar bi zati din taribar yadaka. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya toshi mai lamba ta 590, Muslim ya toshi mai lamba ta 1466. Cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ana auren mace, ba wai ka auri mace ba, tunkahul mar'atu, ana auren mace. Al'adar mutane ta nuna in za su yi aure sukan duba mal, dukiya. Kamar yadda wata mata ta bugo waya ta ce, malam, tunda mijina ya mutu nake ta samun zawarawa. Kowane bazawari ya zo sai ya tambaye ni nawa aka ban miki, nawa ne gidajenki, nawa ne a akawun ɗinki. Kaga kenan ba wanda ya zo dan Allah. Duk sun zo ne su ji da mijin nan nata ya mutu gida nawa aka bata a Abuja, a Kaduna, a Kano, a Lagos, a India, a London, a Amurka. Wato suna so su ji abin da ta tara. Wato ba dan Allah zai shigo ba kenan, abin da ta tara ya kawo shi. To kaga wannan akwai matsala. To amma kuma ana auren mace ɗin dan kuɗinta. Wasu dama ba ma sa neman 'yar talaka ko ba sa neman ɗan talaka. Su sun riga sun shirya 'yarsu mai kuɗi suke so, ko kuma ita 'yar mai kuɗi take so, ko kuma shi 'yar mai kuɗi yake so. To ko auren da aka yi shi akan kuɗi zalla, zallan kuɗi ake, to baya ɗorewa. Don ranar da kuɗin suka ƙare abin lalacewa zai yi, tunda kuɗin suka zo ba wai kuɗi da wani abu ba, a kuɗi zalla, ba kuɗi plus addini ko kuɗi plus mutunci ko daraja ko ƙima ko soyayya ko kaza ba, mujarradin kuɗi, tunda ba da tabbas kuɗin nan zai ɗore, wataran zai ƙare. Da haka shi yasa ya ce wasu na auren mace dan dukiyarta, wali jamaliha, wasu dan kyanta. Kyau ba laifi ba ne a auri mace mai kyau, amma a sirka da addini. Addinin ma a sirka shi da kyau, kuɗin ma a sirka su, shi ma yana da kyau a sirka kuɗin. Kuma ana da kyau ma a sirka hasabu ɗin. Hasabu shine darajar mutum da matsayinsa, ko na karatu ko na muƙami ko na babban gida da makamantansu. Walidiniya, sai Annabi ya kai addini ƙarshe alaihi salatu wassalam. Ya ga mutane addini ba damun su ba, ko kuma ya rufe da addinin walidiniha, sai ya ce fazfar bi zati din. Haka duk wanda zai aure yana neman mace ne wacce ta haɗa ɗaya daga cikin huɗun nan: addini, dukiya, kyau, kuɗi. In mace ta haɗa waɗannan abubuwan guda wato huɗu, Za ka samu kowa ma yana so. Domin kuɗi kake so akwai, in kyau kake so akwai, in addini kake so akwai, in wani matsayi kake so da daraja akwai. Sai ga kowa ta haɗa abin da kowa ke so. To amma da wuya a samu mace ɗaya ce duk waɗannan abubuwan ita kaɗai ce, ita ce mai addini, ita ce mai kyau, ita ce mai kuɗi, ita ce kuma daga babban gida ko mai babban muƙami ko mai babban title, zai wahala. To amma an samu ɗin, za ga kowa fa yana so. To sannan na uku, ta kasance mace ce da aka mata tarbiyya akan tausayi da iya zamantakewa aure. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alherin matan da suka hau raƙuma su ne nagartattun matan Ƙuraishawa. Sai ce ahanahu ala waladin fi sigarihi wa arhahu ala zaujin fi zati yadihi. Wato mace ƙwararriyar mace, gogaggiyar mace, ita ce wacce aka mata tarbiyya akan ya za ta iya haɗa haƙƙin miji da haƙƙin 'ya'ya. Akwai matar da kafin ta haihu za ta kula da kai, amma da ta haihu sai ta watsar da kai ta kama 'ya'yanta. Ma'ana ba a yi mata training da tarbiyya da horon da za ta iya haɗa haƙƙin miji a lokaci guda da kuma haƙƙin 'ya'ya ba. So in namiji ya samu sai a tauye na 'ya'ya, in na 'ya'ya ya samu sai a tauye namiji. Wata kuma tana son ta yi karatu ma, ga karatu, ga haƙƙin miji, ga haƙƙin uba, ga haƙƙin gida, sai ka ga abubuwan sun taru sun wa mace yawa. To amma dama ya kamata a koya mata cewa an fa in kika yi aure fa za ki haihu. In kin haihu kuma akwai haƙƙin ɗan da kika haifa, akwai haƙƙin mijin da kika auro, akwai kuma haƙƙin zamantakewa. So mace kafin ta iya dabarar da za ta haɗa waɗannan, za ku ga sai ga sun haƙura da mijin, sun ce ni zaman 'ya'yana nake. Shi ma kuma ya haƙura ita, ya ce kawai saboda 'ya'yanta yake zaune da ita. To ba a son a kai wannan. Shine Annabi alaihi salatu wassalam yake yaban matan Qurayshawa da cewa su ne ahanahu ala waladi, mafi tausayi ga yaro, sannan kuma ar'ahu ala zawjin fi zati yadi, sannan suna kula da miji wajen abin da ya shafi abin da ke hannunsa. Sannan na biyar, ana son mace ta zamo amintacciya, wato miji ya zama ya amince mata, ya yarda da ita, baya zarginta wajen kamface masa dukiya ko satan masa dukiya ko ɗeban masa dukiya ko yi masa ƙwange. Da haka abu na biyar shine mace ta kasance wato mai amana wajen kula da dukiyar namiji, mai amana wajen kula da kanta. Domin daga cikin abin da kowa yake so shine ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali ta hanyar samun mace mai gaskiya, mace mai amana. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Imamun Nasa'i yake cewa allati tasurruhu idza nazar, matar da in miji ya kalle ta za ta faranta wa mijinta rai, saboda ta iya kwalliya, ta iya tsafta, tana da halaye masu kyau, ta iya girki, ta iya maganganu masu daɗi. Waɗannan abubuwan huɗu, da girki mai daɗi, da magana mai daɗi, da iya kwalliya, da kuma tarbiyya da ladabi, da bin Allah, da kula da abubuwa na addini, suna kawo farin ciki idan mutum ya kalli matarsa. Wa tuti'uhu iza amar, sannan ta masa biyayya in ya ba da umarni. Ba wanda zai so a ce matarsa ka hana ta abu ta ƙi hannuwa, ka sa ta ta ƙi. Ko komai irin san da kake wa mace, inda za ka ce yi ta ƙi, ka ce ta bari ta ƙi bari, to dole za ka ga ka fita sha'aninta. Wala tukhalifuhu fi ma yakrahu fi nafsiha wala fi mali. Sannan kada mace ta saba mijinta cikin abin da baya so, a cikin abin da ya shafi dukiyarsa da kuma abin da ya shafi ita kan kanta. Ma'ana ka ta dinga masa almubazzaranci ko sata ko ƙwange ko zamba ko ha'inci ko ɗiban masa dukiya ba tare da ya sani ba. Wannan yana cikin abin da in mutum ya gano to ba zai ƙara yadda da matar ba. Hakanan kuma abin da ya shafi ita kan kanta, kar ta shirya alaƙa ko ta ƙulla alaƙa da wani mutum wanda yake ba mijinta ba. Abu na shida shine ta kasance wacce ta iya ƙauna kuma wacce take haihuwa. Ita ce tazawwajul wadudal walud, alwadudul walud, mai haihuwa kuma wacce ta iya zaman soyayya. To shi soyayya ana koyo daga uwa ne ko daga uba ko daga zaman iyaye? Wasu kan ce mace takan iya koyan zama daga iyayenta, don mafi yawa mace tana kusa da babarta ne. Idan babarta ta iya soyayya da babanta, to za ta ga abin da ake a gidansu sai ta zo ta wa mijinta. Amma kullum gidansu tashin hankali ake yi da filin wrestling da kokawa da faɗa da dambe, to kaga dole irin wannan halayen na dambe, boxing da wrestling da ake yawan yi a gidansu dole zai mata tasiri, kuma da shi za ta taho gidan miji, ita ma ta zo tana wrestling, tana dambe, tana faɗa da yakushi da cizo da tsiwa da faɗan maganganu marasa kirki na rashin mutunci.
Waɗannan su ne asas, waɗannan abubuwa guda shida da muka lissafo. Duk wani bayani da muke yi akan siffofi, waɗannan su ne asasi guda shidan nan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma da ya zo Alƙur'ani. Na farko mun ji cewa imani da addini. Ga aya mun kafa hujja, aya ta 221 cikin Suratul Baqara, da kuma cewa fadfar bi zati din taribar yadaka. Sannan ko mun ji Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana halayen mutane in sun tafi neman aure, sukan nemi mai kuɗi ko mai kyau ko mai daraja da babban kwali ko da babban mukami ko da babban takarda, a ce dakta ce, profesa ce, ta yi PhD ko ta yi NCE ko ta yi kaza, ko kuma babanta sarki ne ko wani honorable ne ko wani daga gidan sarauta ta fito ko gidan malanta ko gidan mutum da yana so dai a ce akwai wani kangamamman abu da shi ma zai ɓuya a bayansa, a ce in ya auri yar kaza to shi ma ya samu. Sannan mun ji cewa mace ta zama mai atfu da hanan, mai tausayi, mai kuma nuna jin kai game da ɗanta da kuma mijinta. Sannan mun ji cewa ma a wasu siffa ta huɗu ma ana tunanin in dai mutum bai taɓa yin aure ba to kada ya auri bazawara a farko. Wannan shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Jabir ɗan Abdullah cewa halla bikiran, me yasa baka auri budurwa ba, tula'ibuha wa tula'ibuka. To sai dai shi ya bashi uzuri cewa akwai marayu a hannunsa, 'yan mata guda 9 da mahaifinsa ya rasu ya ban masa, da haka yake ganin maslaha ne ya auri wacce za ta kula da su. Saboda wannan maslaha Annabi alaihi salatu wasallam ya masa addu'a cewa Allah ya masa albarka. Kenan za a iya rinjayar da auren bazawara akan budurwa idan akwai wata maslaha. Wato in ka ga auren budurwar ya fi auren bazawara, to za ka iya auren bazawarar akan budurwar, amma da irin wannan maslaha da Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya ma Jabir ɗan Abdullah. Sannan mun ji kuma cewa ana so ta zama mai haihuwa wacce take da ƙauna, yadda ake gane haihuwa daga danginta da 'yan uwanta, ta nan za a fahimci wannan. Sannan ta kasance mai biyayya ba mai saɓawa ba, yi na yi bari na bari, yadda kullum ake gaya wa mata ki kula da jin mijinki kada ya ji mummunan magana, ki kula da idansa kai ya ga mummunan abu, ki kula da kunnensa kai ya ji mummunan abu, ki kula da hancinsa kai ya shaƙi wari, ki kula da bakinsa kai ya ci abinci mara daɗi. Waɗannan ƙofofi su suke tada rigima. In mutum zai ɗanɗana ya ji ba daɗi, a gaya masa magana mara daɗi, ya ga abu mara kyau, ya shaƙi abu mara kyau, to dole za a yi tashin hankali, a yi rigima. Haka muna fata Allah ya daidaita, ya sasanta, ya kawo fahimtar juna da zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Sai kuma a darasinmu na gaba za mu ji kuma siffofi guda 7 da ake so shi kuma miji ya zama yana da su domin a samu balance. Assalamu alaikum.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.